Na kwana da farin ciki gaskiya, saboda kaga a jiya akwai mutumin da ya kira ni Ummul Qura ya ce ya biya mishi umra. Akwai wadda ta kira ni ita ma tun ajiya, Hajiya Bilkisu Fema, Zinariyar Hausa, ta ce ta biya mishi hajji, kuma ta aika da kuɗi ₦200,000, ta ce a bashi ya je passport. Sannan kuma ina ta ganin shigowar kuɗaɗe da ake aikowa, mai tsaro, mai sisi, mai kaza, mai kaza, tun daga kan ₦500,000 har naira wato 40 an samu wanda ya aiko ₦40 shi ya aiko a cikin abin da ake badawa. To kaga da kuma yawan masu turowa din, 100, 10, 20, 1000 haka. Mafi karanci ₦40 ne ke gaya maka, kuma an samu masu dubu ɗaruruwa sun aiko. In Allah yadda, game da muke alkawari, ranar sadaka 7 za a bayyana kowa da kowa abin da aka tara.
To, Barista Abba Hikima Fagge, lauya mai zaman kansa a jihar Kano kuma mai fafutukar ganin an ciyar da al'umma gaba da kuma kare haƙƙin talakawa. Ga wannan bawan Allah da ya gamu da wannan mummunar kaddara ta rasa iyalinsa baki ɗaya da matarsa, Malam Haruna Bashir. Daga jiya zuwa yau kun kaddamar da asusu domin nema masa tallafi, domin a san yadda za a yi dai, ba za a iya rage masa raɗin duka ba dai, amma dai a masa wani abu da zai sa koya ne ya manta da abin da ya faru. Zuwa yanzu ya ake ciki game da wannan gagarumin aiki da kuke yi?
To alhamdulillah, Malam Abdulrahman, dan yi matashi ya kaɗan kamar yadda kai maka faɗa, ba wani abu da za a iya wa Malam Haruna Bashir ya manta da wannan abu da ya faru. To amma matsalolin rayuwa ba iya rasuwa ba ce kawai wadda aka yi masa. Kowa ya tabbatar cewa mutum ne mai ƙaramin ƙarfi kuma mutum ne mai fafutuka na neman yadda za a yi. So muna ganin cewa abubuwan da suke saka mutum ya dugunzuma bayan wannan gagarumin rashi da aka yi mai, akwai kuma abubuwa da ya fito ma ya rasa inda zai je, ko ya fito ya tafi kasuwa ya zauna yana neman wani abu na abubuwa da ake na buge-buge na da. Muna ga duka wannan ba daidai ba ne. Da kuma burin da muke da shi na cewa wannan gida ya zama bai koma cikinsa ba, ya zama bai ƙara komawa yana zaton iyalansa za su fito su mai sane da zuwa ba, ya ga guraben da aka yi musu kisan gilla da sauransu. Wannan zai ci gaba da taɓa kwakwalwarsa da lafiyar hankalinsa, kuma da sauran abubuwa da muka jajja hankalin jama'a a kai. Wannan ne yasa bayan mun bar wannan shawara, jama'a suka cewa to me yasa ba zan jagoranci wannan ba? Ba layi na ba ne kawai dai, amma tunda jama'a suna ganin kamar an samu wata gaba kuma kada a wasa da ita, wannan yasa muka karɓi wannan gabara. Kuma alhamdulillah, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam daga jiya zuwa yau sun taimaka wannan bawan Allah. Kuma ni dai na kwana da farin ciki gaskiya, saboda kaga a jiya akwai mutumin da ya kira ni Ummul Qura ya ce ya biya mishi umra. Akwai wadda ta kira ni ita ma tun ajiya, Hajiya Bilkisu Fema, Zinariyar Hausa, ta ce ta biya mishi hajji, kuma ta aika da kuɗi ₦200,000, ta ce a bashi ya je passport. Sannan kuma ina ta ganin shigowar kuɗaɗe da ake aikowa, mai tsaro, mai sisi, mai kaza, mai kaza, tun daga kan ₦500,000 har naira wato 40 an samu wanda ya aiko ₦40 shi ya aiko a cikin abin da ake badawa. To kaga da kuma yawan masu turowa din, 100, 10, 20, 1000 haka. Mafi karanci ₦40 ne ke gaya maka, kuma an samu masu dubu ɗaruruwa sun aiko. In Allah yadda, game da muke alkawari, ranar sadaka 7 za a bayyana kowa da kowa abin da aka tara. In fact, dama account din bana amfani da shi, so saboda haka za mu fito da duka statement na wannan account za mu saka, an banda mutum biyu da suka ce ba sa son sunan su ya fito, su ma za mu faɗa abin da za mu bari abin da suka saka din ya fito, amma za mu ɗan goge sunan su. Za mu ba kowa wato account, za mu bayyana wa kowa abin da aka samu daga taro zuwa sisi. Amma ina ga maka daga ajiya kawai da na duba sirrin na account din ya kai wurin peji 109 abin da aka dinga aikowa.
To fa.
So ina fatan wannan mutum ran sadaka 7 da za mu kai mishi wannan tallafi da al'umma suka yi, ya kalle shi a matsayin hanyar mu ta nuna mishi soyayya, ya kalle shi a matsayin hanyar mu ta nuna mishi cewa duka fa dan adam bai tare ya zama ɗaya ba, domin wannan mutum akwai miki a cikin zuciyarsa na yadda a ce ɗan adam zai zo ya mai wannan barna a rayuwarsa, da kuma yadda aka rasa wato masu shiga masu taimake shi, duk da bai an faɗi makwabta sun yi iya nasu, amma dai maganar gaskiya muna ganin akwai abin da da an yi da bai kai nan ba misali. Da yadda ma dai wannan mutum zai iya jin tsoron ma al'umma ga baki ɗaya ga cewa yaya duk jama'a suka zama haka misali. To wannan abin da zai yi statement ne, hanya ce ta nuna mishi cewa muna tare da shi, al'umma suna tare da shi, kuma ya rasa iyalansa, lallai ba su dawo ba.
Allah ya gafarta musu. To amma mu dukan mun zama iyalansa, kuma muna ta mai addu'a kullum, Allah ya ba shi haƙuri, Allah ya taimake shi, Allah ya ba su lada a cikin wannan rashi da.
Na'am, akwai shiri da kuke misali na kamar nema misali da babban koko daga ɓangaren gwamnati, tunda ta sha kundumce wurin musamman yadda wasu ke ta kiraye-kirayen lalle gwamnati ya kamata kila ta sayi mar gida, sannan kuma a ƙara kai shi wani wuri da za a ƙara killace shi domin tunanin sai daidaita da sauransu. Kuna wannan shirin zuwa yanzu?
Eh, ai tun a jiya, wato maganar gaskiya, mun yi abubuwa. Akwai shi ɗaya daga cikin manyan jami'an wannan gwamnatin ta Kano ya kira ni, kuma ya nemi shawarwari akan hanyoyin da za a bi gurin taimakawa. Ina tabbatarwa ya yawon mai girma gwamna yake magana, kuma lalle muna sa ran wani abu gwaggwaba daga ɓangaren mai girma gwamna ya zo ya shiga duk wani abin da jama'a suke yayan jihar Kano da kewaye da duka ma arewacin Najeriya gabaki ɗaya ko da Najeriya gabaki ɗaya. Duka adama ana yi ne a matsayin mu na al'umma, to kuma ita ma gwamnati ce al'umma ai. To lalle muna da sa ran wani abu. To kuma ba ma iya gwamnatin Kano mai ci ba, duka gwamnatocin arewa da ma Najeriya gabaki ɗaya, duk wanda ya kalli wannan abu ya ga akwai hanyar da zai bi gurin saka farin ciki a cikin zuciyar wannan mutum. A muna kyautata san cewa Allah zai duba su. Lallai wannan mutum ɗan Najeriya ne, kuma duk wanda shiga cikin harkarsa, wato ya sa shi a cikin wata rayuwa sabuwa wadda kamar yadda muka faɗa ba manta zai bari, amma ya zama an laddafa mashi, to zai zama cewa Allah zai duba mutum. So kuma muna kira ga duka ma shugabanni, ba dole sai wato shugabanni masu kai ba, duk ga shugabanni nan a jihar Kano duka da kowane ɓangare na cikin jam'iyyun nan da shugabanci duka, muna miƙa kokon bara wannan bawan Allah ba shi ya ce a yi ba, mu ne muka ga ya kamata a yi. Kuma amfanin yin wannan abin shine wato a nuna mushi cewa mu muna tare da shi kuma mu iyalansa ne.